إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa daga shekara zuwa shekara a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don gabatar da tafsiri na yamma zuwa ga iyaye maza, kuma iyaye mata sukan halarta, da kuma tafsiri na hantsi ko na rana wanda kuma yake na iyaye mata ne amma bai hana maza su halarta. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu yi darasi na farko na iyaye mata a wannan shekara ta 1446. Kuma ina fatan saboda ƙarancin kwanaki da kuma harkoki da ke gabanmu, darasi guda biyar muke fatan zan yi a cikin wannan wata na Ramadana ga iyaye mata. Yau da ikon Allah shine na farko. Muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wannan wata na Ramadan da muke ciki, shekara ta 1446, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azuminmu. Allah ta'ala ya sa azuminmu ya zama sakamakonsa gidan aljanna ne gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi sallolinmu na dare, ya sa su zama dalilin gafarta mana zunubanmu. Ciyarwa fi sabilillahi, Allah ya karɓa daga gare mu, ya ba mu cikakken ladan waɗanda suke azumi a lokacin ciyar da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'o'inmu, don watan Ramadana wata ne na karɓan addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayinsa da ake ‘yanta su zuwa ga aljanna, don watan Ramadana watan ‘yanta bayi ne zuwa ga aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu manya da ƙanana, ya sa su a cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Gobe kiyama muna roƙon Allah ya mana gata gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya mana baiwa da shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Allah subhanahu wa ta'ala shi samu wanye lafiya. Insha Allah, kamar yadda muka saba a tafsiri na hantsi, mukan ɗauki sura ce guda ɗaya a Ƙur'ani wanda muke iya ga za mu iya kammala ta a cikin waɗannan kwanakin, sai mu karanta ta. Bana ma insha Allahu ta'ala za mu ɗauki sura ce guda ɗaya, in yayi yawa ya kai surori guda biyu da suke haɗa waje ɗaya, wato Suratu Talaq. Insha Allahu ta'ala sura ta 65 insha Allahu ta'ala bana akan ta za mu yi karatu a wannan masallaci a tafsiri na hantsi. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Na'am.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Jazakumullahu khaira. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu ta'ala tafsirinmu na bana wanda yake mafiya yawa audience ɗin iyaye mata ne, tare da cewa maza suna halatta a wajen masallaci, zai fuskanci Suratul Talaq ne. A baya idan za mu tuna, a shekara 1 zuwa 2 da suka wuce mun yi Suratul Mulk, sannan kuma mun yi Nun wal Qalam. Bana da ikon Allah za mu yi tafsirin Suratul Talaq. Mai iya yiwa ne idan lokaci ya yi ko ya wadace mu, muna iya hada da Suratul Tahrim. A mafiya yawan lokaci mukan zaɓi surori ne a wannan tafsiri da muke ga suke da hukunce-hukunce zuwa ga iyayenmu mata, waɗanda za su taimaka musu ko a rayuwar aure ko kuma a lokacin hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da aure ko abin da ya shafi tarbiyya ko kuma hukunce-hukuncen da ya shafe su su kaɗai bisa ga halitta da Allah ta'ala ya musu, wanda take da bambanci da halitta na iyaye maza. Suratu Talaq, wannan su ne sunanta wanda ya fi shahala, ya shahara da Suratu Talaq, amma Ibn Mas'udin radiyallahu anhu yana ce mata kuma Suratun Nisa as-sughra ko kuma al-qusra. Duk wannan ya tabbata, wato sura ta mata da take karama ko wacce take gajeruwa. Duk wannan ya tabbata ga da bakin Ibnu Mas'udin radiyallahu an. Amma abin da ya fi shahara da sunan surar shine Suratu Talaq, wato sura da ke magana akan divorce, shika na aure tsakanin miji da iyalinsa. Tare da cewa cikin surar an ambaci hukunci na shika Baya ga wannan kuma akwai wasu muhimman darussa wanda suka fita a wajen shika ɗin da Allah Ta'ala ya karantar da mu. A cikin surar, da ikon Allah, za mu yi bayani akan matsayin shika, a inda yake zama halal, akwai inda yake zama haramun, akwai inda shari'a ta amince da shi, akwai wuraren da shari'a ba ta amince a yi shika ba. Musamman a wannan society da muke rayuwa a cikin mujtama, ya zama ana matuƙar wasa da yin shika. Abinda bai kai ya kawo ba, sai miji ya ce kawai ya sake iyalinsa. Wani lokaci saɓani ne akan kawai kunu da ƙosai, akan wannan sai ya kai ga shika. Akwai lokacin da muke ganawa da wani babban malami a ƙasar Saudi Arabia, sai wani daga cikin waɗanda suka zo su daga Afirka yake masa tambaya akan cewa me yasa wani lokaci ba su ba wa wasu 'yan Afirka mata idan suka zo neman aure. Sai ya ce to shi daga cikin abin da ya san na dalili wasu suke bashi in sun tambaye shi shine a wasu daga cikin ƙasashen Afirka mutane sun mai da shika ya fi komai sauƙi a wurinsu. Har yake ba da tashbihin cewa wani a wurinsu kwaɓe takalmin da ke kafarsa ya fi wahala akan sake mace a aure. Abin da bai taka kara ya karya ba sai ce ya sallame ta, ita kuma ɗan ƙaramin abu sai ta ce to ni ba ni takardata. Bi ma'ana ana samun matsala wajen su maza da mata ta inda ba mu da haƙurin juna. Idan muka duba fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, jarrabawa na mata fa ya sa ya je har masallaci ya yi 29 days bai zo gida ba, amma duk da haka wannan bai sa ya shika ba, su ba su ce sake su ba, amma jarrabawan ta sa ya yi kwana 29 a masallaci kamar yadda yake kowa ya sani. So ala ayi halin, daga cikin abin da sura ke karantar da mu akwai haƙuri na rayuwa, ba cewa kullum ne kawai daga komai ya faru ya zama ba mu da wani zaɓi kawai sai dai maganar shika ba. Wannan ba daidai ba ne. Mafhum? Tayyib. Wannan sura, Suratul Nisa, Suratul Talaq, ita ce sura ta 65 idan muka ɗauko irgen surorin Ƙur'ani daga sama: Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Araf. In muka gangaro, ita ce sura ta 65. Adadin ayoyinta a magana mafi inganci guda 12 ne. Ta fara da "Ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa", ta kuma rufe da "Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma." Wannan sura a magana mafi inganci an saukar da ita, sura ce madaniya. In an ce sura madaniya, ana nufin surar indigene ne ko kuma citizen ne na Madina. Ayat ko surar da ake ce mata 'yar Madina tana nufin cewa wannan sura ɗin an saukar da ita ne bayan annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi hijira daga Makka ya koma garin Madina. Dukkan surar da ta sauka bayan komawansa garin Madina, to ta zama sura ce madaniya, wato indigene ɗin garin Madina ce, ko da ko ba a cikin garin Madina aka saukar da ita ba, matuƙar bayan ya yi hijira ne. Mafhum? Tayyib. Amma wacce aka saukar gabannin ya yi hijira, shekara 13 a Makka, sai ya koma Madina ya yi 10, wannan idan muka tara zai ba mu shekarunsu 23 na ana saukar masa da wahayi. To na shekara 13 na farko a Makka, dukkan sura da ta sauka a wannan 13 years na farko din, ko a garin Makka ne ko kuma ya fita garin Makka ta sauka, matuƙar an sauka da ta gare shi ne gabanin ya hijira, sunanta Makkiya, wato indigene ɗin garin Makka. So da haka shekaru 13 na farko, surorin da suka sauka a Ƙur'ani ana kiransu Makkiya, su a matsayin indigene ne na Makka. Wanda aka saukar bayan hijira, su kuma sun zama 'yan garin Madina. Mafhum? Tayyib. Don haka ita Suratu Talaq a magana mafi inganci an saukar da ita ne bayan annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Mafhum? Tayyib. Malamai sun ƙara wa juna ilimi akan menene dalilin saukar da wannan sura mai albarka. Akan dalilin saukar da ita akwai manya-manyan dalilai kaman guda biyu. Dalili na farko shine cewa Abdullahi bin Umar radiyallahu an ya sake iyalinsa kamar yadda hadisi ya inganta a cikin Aljami a Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadisi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari. Hadisi ya zo a hadisi na 5332 cewa Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, ya sake iyalinsa amma tana cikin halin rashin tsarki ya sake ta, wanda a ka'ida na shari'a ba a sake iyali sai ta yi tsarki. Idan ta yi tsarki gabanin mu'amala na aure tsakaninta da mai gida, to anan ana iya yin shika idan bukatan shikan ta tabbata ta kama ko kuma larura na shika ya kama. To shi sai ya shika a lokacin tana cikin hali na rashin tsarki, rashin tsarki da ke zuwa wa iyaye mata a wata sau ɗaya, yakan ɗauki 'yan kwanaki, wasu kwana 4, wasu 5, wasu 6, wasu 7, ko abin da ya kama da haka. Wannan rashin tsarki da ke zuwa wata-wata, a wannan hali ba a sake mace idan ta shiga halin cikin rashin tsarki wanda ke zuwa na wata-wata. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan sai sake ta, sai aka annabi sai ya umurci babansa shine Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu da cewa murhu falyuraji'ha, ka je ka umurce shi ya dawo da ita, ai ba a sake iyali a wannan hali. Har malamai suka ƙara wa juna ilimi akan wanda ya shika wa iyali a halin rashin tsarki, rashin tsarki da ke maimaituwa bayan wata, wata bayan wata, shin shikan ya auku ko bai auku ba? Wannan insha Allahu ta'ala bil munasaba za mu yi magana akai a nan gaba. Don haka sai ya ce ya dawo da ita. Don haka a fahimtar ɓangaren malamai na farko sai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Dalili na biyu na saukanta, kamar da malaman tafsiri suka faɗa, cewa saukanta na da alaka da gida mafi daraja shine gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ya sake iyalinsa na Hafsa bintu Umar radiyallahu anhuma. A lokacin sun samu saɓani, yanayin na Hafsa tana da zuciya sosai. A cikin mata da maza akwai wanda Allah yakan halicce su da haka. To tana da yanayi na zuciya mai iya yiwa ta gada a wurin mahaifinta ne Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. To sai wani abu ya shiga tsakaninsu har sai fiyayyen halitta ya sallame ta. Yana faɗan ya sake ta, sai Allah ta'ala ya turo Jibrilu ya zo wajensa, kamar yadda hadisin yake cikin Sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai, hadisi na 3560, cewa ya zo ya umurce shi ya dawo da ita, cewa fa innaha sawwama wa qawwama, kuma fa innaha zawjatuka fil janna. Mala'ika Jibril ya zo ya umarci fiyayyen halitta da cewa ya dawo da ita. Hadisin ingantacce ne, iya cikin Sunan na Imamun Nasa'i, hadisi na 1560. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya yi magana akan hanyoyinsa kusan guda huɗu, duka suna cikin sahiha, ya inganta su. Cewa ya dawo da ita don ita na Hafsa sawwama, tana yawan yin azumin farilla da nafila, wa qawwama, tana yawan qiyamul laili a dare, sannan kuma ita iyalinka ce a aljanna. So iyalinka a aljanna, wa ce ka rabu da ita a duniya? Sai kuma Allah ya saukar da ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Wannan yana da kuma muhimmanci na darasi zuwa ga maza. Namiji ba ko da yaushe ne ita mace, kamar yadda ya tabbata a Ƙur'ani da sunna, halittan da Allah ya yi wa mata halitta ne wanda a cikinsa akwai jarrabawa kala-kala. Daga cikin jarrabawan nan shine abin da ke zuwa musu shahariyar wata-wata na rashin tsarki. Wasu idan suna wannan halin yana sa su fushi, yana sa su fada, yana sa su rashin haƙuri, wasu suna tsumewa, kowanne da irin yadda yake zuwa musu. Wasu idan suna da juna biyu yanayinsu yakan canja, wata ta koyi fada ko yawan shiru, wata ko abinci ba ta iya ci a wani lokacin sai ɗan abin da ya zama dole. To a ka'ida namiji yakan riƙe mace idan ya ga kasawanta a nan da kasawanta a nan, sai kuma ya ɗauke kai daga kurakuranta, saboda akwai alkhairinta a nan, akwai alkhairinta a nan, akwai alkhairinta a nan.
Yanzu daga cikin yabo da aka yi wa Nana Hafsa radiyallahu anha shine cewa ita sawwama ne wa qawwama. Dalilin azumin nafila da ƙiyamun laili da take yi, Allah ta'ala ya yabe ta kuma ya ce kada a sallame ta, kuma a sa Jibril ya zo ya iso da sako cewa iyalinka ne a gidan aljanna, ba a nan duniya ne kaɗai ba, har a aljanna za ku zauna tare. Wanda yake bayyana wa namiji, idan ka ga halin mace wani ka ƙi, to wani sai a yi haƙuri da shi. Akwai kuma abin da an gani dole za a yaba mata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kamar yadda yake Suratul Nisa aya ta 19. Allah ya ce ku riƙa zama da iyalanku da kyautata musu. In kuka ga wani hali tare da su da kuke kinsa, to akwai kuma wani hali da kuke so. Sannan abin da ma kuke ƙi idan Allah ya ga dama a cikin halin da ake ƙi kuma sai Allah ya cire wani abin da ake so a ciki, a cikin shi halin da aka ƙin kuma wani lokaci sai ya zama alheri. Yanzu akwai mata masu masifa. Dalilin masifan nan ta sa mijinta in ya zo a dare bai cika yin chatin da yawa ba, bare je sabon Allah. Yawan masifa ɗin ya sa ta sa bai cika yawan waya ba saboda yana tsoro. Sai shiga ya zauna da astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, har ma ya samu time da zai dan tarbiyyantar da yaransa, ya ba su labari, ya yi mentoring ɗinsu akan rayuwa, ya gaya musu irin wahala da ƙalubale na rayuwa. Duka dalilin me? Dalilin Allah ya taimake shi ya ba shi mace ɗaya mai masifa. Dalilin wannan ɗin sai Allah ta'ala ya sa wasu al'amura sai duka ma masu muni sai ya daina. Allah ya ce in ka ƙi wani hali, mai iya yiwa a wannan halin kuma sai alheri ya fito a ciki. A wannan abin da kake ƙi sai ya zama kuma dalilin samun shiryarka a wani ɓangare. Wannan yana da muhimmanci. Shi sa hadisi ya ce la yafraku mu'minun mu'minatan in radiya in kariha minha khuluqan radiya minha al-akhar, kamar yadda hadisi yake a Sahihu Muslim, hadisi na 1469, cewa mumini bai kin mumina gaba ɗaya. Idan ya ga wani hali da yake ki, to kuma idan zai mata adalci, tana da wani quality, wani nagarta kuma dole da shi ma yake yabawa. Mafhum? Tayyib. Don haka ala ayi halin sai aka ce wa fiyayyen halitta ya dawo da Nana Hafsa radiyallahu anha. Har ma malamai da dama na hadisi da na Ƙur'ani da yawa suna da fahimtar shikan ma bai auku ba, shikan ma bai dauku ba, bai auku ba, saboda in ana ƙirga shika na fiyayyen halitta, a magana mafi inganci, mafiya yawan malamai ba sa saka wannan a ciki. Don me dalili? Allah ta'ala ce ai a'a, ta zauna tare da kai. So da haka ai shika ibada ne, Allah bai accepting wannan shikan ba, yayi rejecting dinsa, shikenan ba ta saku ba. Wasu kuma suna da fahimtar ya auku, amma dai mafiya yawa sun fi dogaro da cewa wannan bai daga cikin shika da ya auku a gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafhum? Tayyib. Bismillah aram.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. Ya kai annabi, idan za ku sake mata, fatalliquhunna, ku sake su, li'iddatihinna, a daidai gabar fara iddansu, wa ahsul idda, kuma ku riƙa irga iddan nasu. In ana irgawa da rashin tsarki ne, ku irga su da rashin tsarki. In ana irgawa da tsarki ne, ku irga su da tsarki. Wattaqullaha rabbakum, Sannan ku yi takawa zuwa ga mahaliccinku Allah. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku cire iyalanku nan da kuka rabu da su a ɗakunansu ko a gidajensu, hatta wala yukhrijna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Su ma kada su fita har sai in sun zo da alfasha bayyananniya, kamar suna gidan aure, suna idda kuma suna zina. Wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki na Allah. Wa mai ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Lalle ne dukkan wani wanda ya ƙetare iyakoki na Allah to ya zalunci kansa. La tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Mai iya yiwa ne bayan shikan nan Allah ta'ala ya samar da wani al'amari da zai biyo baya idan suna idda a ɗakunansu ko a gidajensu. Shi da kansa wata ran sai ce ya mai da ita, dokin zuciyan da ya riga ya hau ya sauko a kansa. Mafhum? Tayyib. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi. Ya ayyuhan nabi, wannan ya ayyuhan nabi ya maimaitu a Qur'ani sau ɗaya ɗaya sau 13. Allah yana kiran annabi da ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi. Kuma idan muka duba kusan mafiya yawa a abin da ke bayyana inda ya ayyuhan nabi suka zo, a mafiya yawan lokaci sukan zo da hukunci ne da ya shafi kowa da kowa. In akwai khususiyya, wato abin da fiyayyen halitta yake banta da shi, a mafiya yawa ya fi zuwa bayan ya ayyuhan rasul ne. Amma ya ayyuhan nabi ya fi zuwa a matsayin khitabun linnabi wa khitabun li ummatihi. Ya fi zuwa da magana zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu kuma magana zuwa ga al'ummarsa gaba ɗaya. Ya fi zuwa bayan ya ayyuhan nabi. Ya ayyuhan nabi kuma kalmar annabi daga annaba ne, kamar yadda ya ce amma ya tasa'alun anin naba'il azim. Annaba a aya ta 2 a cikin suratu Amma. To wannan annaba, annabi huwa alladhi ya'ti ilaihi naba minas sama. Annabi shine wanda ake kawo masa wannan labari mai girma daga sama, sai a ce annabi. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ayyuhan nabi, wannan iya daga cikin titles na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ce masa annabi, ana ce masa kuma ar-rasul, wato ko annabi ko kuma manzo, duka sunayensa ne. In an ce annabi, dalilin wahayi na zuwa masa. Ar-rasul, babban dalili shine Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga mutane da aljanu. Mafhum? Tayyib. Don haka idza tallaqtumun nisaa, idan har za ku sake iyalai, sai ka idza tallaqtum ya kawo shi a matsayi fi'ili madi, amma wa yuradu bihi fi'ili mudari'i ne mustaqbali. Saboda iya daga cikin balaga na Qur'ani sai a kira past tense, amma ana nufin present tense ne ko kuma future tense. So a nan wurin sai aka ce idza tallaqtumun nisa, in kun sake mata, amma an yi aiki da aiki da ya wuce ne, amma ana nufin aikin da zai zo nan gaba, bi ma'ana idan za ku sake iyalanku. Idza tallaqtumun nisaa, idan za ku sake iyali. A ka'ida shi shika, at-talaq, shika yana halatta a shari'a. A wani lokaci yakan zama wajibi idan akwai cutarwa mai muni. Na'am, shi yasa ya zama namiji na iya yi, mace ma tana iya nema ta ɓangaren yin hul'i. Shine ta nemi cewa za ta biya shi sadakinsa da abin da ke da munasaba da wannan don ya sallame ta, saboda cutarwan yayi yawa da ba ta iya haƙuri a cikinsa ba. Shari'a ta halartar da shika ne kada a ce aure babu shika ya kai zuwa ga cutar da addini ko lafiya ko mutunci, amma ba wai a matakin cewa ana so a riƙa yi ba ne. Saboda maza da dama ba a fahimtar wannan, sai mutum ya ɗauka kawai yadda yake ga daidai ne mutum ya sha ruwa ko kuma ya sha fura da nono, to shi ma shika haka ne. Daga mutum ya gana sai ce ya yi shika. A ka'ida wannan abin da ake cewa shika kamar abu ne da za a ce irin worst case scenario, wanda in ya zama dukkan matakai da za ka bi a scale of preference an yi kaza ya gagara, kaza an yi ya gagara, kaza ya gagara, to wannan shine mataki na ƙarshe. Amma maza da yawa da shi ake farawa. Ta yaya za a fara da shi? Mace kawai ta yi kuskure, ci da buɗe baki su ce na sallame ki, na sake ki, kawai haka zai gaya mata. Na farko babu mata nasiha.
Na biyu, babu haƙuri a fahimci me yasa ta yi wannan. Na uku, babu kai ƙaranta wajen waliyanta inda za su zauna su kira ta su ja kunnanta. Ai daman ba a layi aka aure ta ba, an je wajen babanta ne ko baffanta ko kawunta ko yayanta ko malaminta ko wani dan uwa na jini ko wani uban goyonta, shi aka je aka tambaya. So idan matsala ta fi ƙarfinka, sai ka mayar zuwa ga wajen waɗanda suke iyayenta ko a matsayin iyaye. Mai iya yiwa su suna da hanyoyin da za su ja kunnanta ta kiyaye. Mafhum? Tayyib. Don haka babu justification a shari'a na kawai daga abu ya faru sai a ce an yi shika. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi a magana mafi inganci cewa shika yayi ko bai yi ba, magana mafi inganci ya taɓa yi. Amma wanda babu saɓani a kai guda ɗaya ne tollin tol a rayuwarsa. Wanda babu saɓani gaba ɗaya a kai guda ɗaya ne, shine wata mace da ake kiranta Bintu Jaun ko Ibnatu Jaun, kamar yadda ya zo a hadithin cewa ya aure ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, Ibnatu Jaun. Bayan ya aure ta sai ya zo wajen ta, yana shigowa inda take, tana ganinsa sai ta ce a'uzu billahi minka. Lamma dana minha, da ya matso inda take sai ta ce a'uzu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka. Ai jama'a, wannan kalma babba ce. Ko gwanin Ƙur'ani ne irin aran ma Abdullahi Abba Zari aka ce ana neman tsarin Allah daga gare shi, ai maganar ta yi girma, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balle annabin Allah a ce ana neman tsari daga gare shi, ai magana ce da har ga Allah ta munana matuƙa da gaske. To tana faɗan wannan sai ce laqadi usti bi azimin ilhaqi bi ahliki. Sai ya ce lalle kin nemi tsarin Allah, kin nemi tsari da mai girma. Sai ya ce to je ki gida, je ki sadu da 'yan uwanki. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 5254. Shi ya ƙara maimaita ma hadisi na 5255, duka Imamul Bukhari a wurin shi ya kawo. To a nan Ibnatu Jaun ya tabbata fiyayyen halitta ya sallame ta, amma a nan a magana mafi inganci babu wani abun da ya shiga tsakani na aure ma, kawai ya ce ya sallame ta. Don me? Ta ce cewa a'uzu billahi minka, tana neman tsarin Allah daga gare shi. So wannan ya sa shi ya haƙura da ita sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan me asalin sunanta. An yi maganganu aƙalla asalin sunanta kusan guda shida zuwa bakwai. Amma inda ta zauna gidan fiyayyen halitta ta yi rayuwar aure, da ta samu ƙarin albarka, da ba za a yi saɓani akan sunanta ba. Yadda babu saɓani akan sunan na Khadija, babu saɓani akan sunan na Aisha bintu Abubakar Siddiq, babu saɓani akan Zainab, babu saɓani akan Safiya, babu saɓani akan Juwairiya radiyallahu anhunna, da ita ma ta shiga ciki. Amma an yi ta ƙara wa juna ilimi mai asalin sunanta. Wasu daga ciki dai abin da aka fi rinjayarwa shine sunanta Umaima bintun Nu'man. Wannan shi aka fi ganin cewa ya fi tabbata cewa sunanta Umaima yar gidan Nu'man. So ala ayyi hal, abin da muke fahimta, abin da ya tabbata a shari'a shine fiyayyen halitta yayi shika guda ɗaya, shine wanda aka yi ittifaki a kai. Duk wani abu koma bayan nan, lallai malamai sun kara wa juna ilimi a kai, suna ga wannan bai auku ba. Misali irin na Hafsa radiyallahu anha, wanda da shi na fara magana. Don haka shika ba abu ne da ake tunƙaho da shi ba. Kuma shika a mafiya yawan lokacin an yi shika 100, kada kina iya samun 97, wallahu alam, dukkaninsu daga shaidan ne. Shine ya harzuka shi ya zo ya yi, ko ya harzuka ta ta ɓata masa rai, kuma ta ce sai an sallame ta. Wata ma takan cakwami mai gidanta ne ta ce sai ta tafi. Kuma in ta je gidan tsanani sati ɗaya kuma sai ta fara kiransa a waya, a yi haƙuri mai gida. Sai ta fara ba shi haƙuri, ita da kanta take ba da haƙuri, ta ce a yi haƙuri mai gida. Shi yasa shika daga shaidan ne. Shaidan yana da asalin appointees ɗinsa waɗanda ya ba su amanoni, 'yan majalisar da yake tura su aiki, appointees ɗinsa go. Wane shine SN shaidan, wane shine kaza ɗin shaidan, wane shine kaza ɗinsa, kowa da irin title. Idan suka tashi Yadda arshahu alal ma, yakan dora abun nan ɗinsa ne na mulki akan ruwa, sai ya tashe su ya ce ku tafi ku bantsama cikin gari, ku je ku tabbatar da mutane. Wane kai je ka Amerika, wane je ka Ingila, wane je ka Dubai, wane je ka Qatar, wane tafi zuwa ga Syria, wane je ka Ingila, wane je ka Najeriya, wane je ka Wusatu, wane je ka Garki. Kowa sai shaidan ya raba musu aiki. In suka je suka dawo da yamma, sai ya zauna zai ji rahoto. Kowa ya dawo. Wane sai ce da na je ai na sa wane ya yi sata. Sai ce ka yi ƙoƙari, amma dai ba babban abu ba ne, amma dai ka yi ƙoƙari. A na sa wane ya maruwa ne, a ta wannan ma kai ma dai ka yi ƙoƙari, amma ba shine babba ba. Wani can sai ce na je na samu wane da wance, iyali ne da mai gidanta, na sanya saɓani tsakaninsu har gabanin in bar wurin ya sake ta. Sai shaidan ya ce matso matso, fa yudini, sai ce matso, wannan kai ne babba yau, matso kusa da ni, zo ka zauna. Sai da shi dab da dab da shi ya zauna. A duk waɗanda ya tura babu wanda yake tunƙaho da ya masa aiki shaidan kaman wanda ya je sa aka yi shikan aure. A duk waɗanda ya tura yana ga wannan shine mai daraja ta farko, shi yake matsowa da shi. Saboda mai? Saboda ya ce ma taraktu hatta farraktu bainahu wa baina imra'atihi, haka yake fada, ban bar wana ba har sanda in tabbatar auren da ke tsakaninsu ya rabu. Yanzu wannan gwanin ƙur'anin nan da muke jin karatunsa, don Allah albarkan menene? Albarkan aure ne fa. Inda babu aure za a haife shi ko za a haife ni? Ba zai yiwu ba. Duk haihuwan da aka yi babu aure ma ai ɓoyewa ake, ba a bayyanawa. Aihuwar da ake murna shine aihuwar da aka yi ta da aure. Mafhum? Tayyib, kula ga wannan. Ashe a cikin alherin auren da ya sa shaidan ke murna da an raba, alkhairai da dama ana asara su idan aure ya lalace. Mai yiwu akwai fatan a samu ƙarin aihuwa ko a haihu, to daga nan babu. A cikin wanda za a haifa maybe za a samu wani babban makarancin Ƙur'ani, a samu wani babban likita mai tsoron Allah, a samu wani babban injiniya mai nagarta, a samu wani lauya wanda yake mai kiyaye dokokin Allah, mai kuma hidima wa al'umma, a samu wani babban ɗan kasuwa wanda yake taimakon al'umma, a samu wani babban mai sana'ar hannu wanda yake mai riƙon amana. To duk irin waɗannan sai a rasa su. Sannan aure fa, shi mace zaman da take a gidan mai gida da sunan aure sunansa ibada ne, amma babu nassin da ya ce zama gidan babanta ibada ne. Amma zama a gidan miji, zaman kadai ibada ne. Kuma idan mai gida ya fita, ita ce shugaba a gidan, take kula da gidan. Mafhum? Tayyib. So a lokacin da aure ya rabu ana rasa alkhairai da yawa. Shi yasa Iblis yake matuƙar farin ciki da aure idan an je an raba shi. Don haka idza tallaqtumun nisaa, idan za ku sake mata, fatalliquhunna, to ku sake su, li'iddatihinna, zuwa ga iddarsu. Li ɗin nan sunansa lamu tauqit, wato lamun ne da ke nuna time, yana indicating lokaci. Shine fatalliquhunna li'iddatihinna, wato ku sake su zuwa ga iddarsu. Sake mace da idda shine a ƙa'ida shika kala biyu ne ko uku. Akwai shika wanda yake shari'a ta amince da shi, shi ake ce at-talaqus sunni. Akwai at-talaqul bid'i, sannan kuma akwai at-talaq wanda yake mubah a wajen wasu malamai. Sun matsayi akan guda biyu. A shika na shari'a idan ya zama dole za a yi shi, dole dole za a yi shi. Na farko shine ana barin mace sai lokacin da rashin tsarki na wata-wata ya zo mata, daga ya zo ta daina sallah da azumi. Bayan ta gama kwana 4 ne ko 5 ko 6 ko 7, tana kammalawa, gabanin kowace mu'amala ta aure ta shiga tsakani, sai a sallame ta. Wannan yake bayyana mana shika ibada ne, ba kawai daga ka fusata kake yi ba, akwai lokacin da shari'a ta amince. Yi wa shari'a karan tsaye ne maza ke yi ba bincike, a'a tana kaza ko ba ta yi, ta kammala kawai kammala kowace ya sake ta, wannan ba addini ba ne. Kuma daga cikin hikimar da yasa aka yi wannan, akwai sawwaƙa mata, saboda in aka sake ta bayan ta samu tsarki, so idan mun ɗauki tsarkinta rashin tsarki da ita ne. Sannan na biyu, Mafiya yawa yadda muka faɗa, kamar yadda ya tabbata a hadisi na Muslim, wanda yake Iblis, shaidan yake tada rundunarsa su je su sa a yi shikan aure, na kira shi a baya. Shi hadisi ne na 3560 a cikin Sahihu Muslim, 3560. A wannan hadisi din shaidan ke sa a yi shika. Idan namiji ya haƙuri bai shika din ba a lokacin, sai ta samu rashin tsarki ta yi tsarki, to mai iya yiwa shaidan din da ya fusatar da su zai basu daga baya sai ya sauka a dokin zuciya. Ita ma in kuskure ne gabanin wannan kwanakin su kare, za ta ba shi haƙuri. Don daman shikan ba so ake ayi ba, shi yasa ake bayin time a shari'a. Don haka fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su zuwa ga iddansu, shine in ta yi tsarki gabanin wata mu'amala ta aure ta shiga tsakani, ko kuma na biyu, in mace mai juna biyu ne, ya halatta a sake ta, ita haihuwan abun cikinta shine kammala iddanta. So anan ita ba ta da damuwa na sai ta jira rashin tsarki. Amma shikan da ba a so, wanda shari'a ba ta amince ba, shine a sake mace tana cikin halin rashin tsarki da ke zuwa wata-wata, wanda ke hana azumi da sallah, ko kuma a sake ta bayan ta yi tsarki an yi mu'amalan aure da ita, sai a ce an sake ta. A nan ma shika ne da shari'a ba ta amince da shi ba. Wanda kuma yake zuwa kawai na halal su ne kaman ga mata ƙanana da ba su fara rashin tsarki na wata-wata ba, ana iya sake su a kowane lokaci. Ko kuma waɗanda shekaru ya sa ba su yi, shekaranta 60 ko 65, don haka ta daina yin abin da ke zuwa wata-wata na rashin tsarki. Kula ga wannan, wannan duka halal ne a wannan hali a yi shika. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, kuma sai a irga iddan nasu. Shari'a ta ce sai a yi mai sai a irga idda. Idda da ake irgawa a ka'ida, idan mace tana cikin shekarun da take yin rashin tsarki na wata-wata, a ka'ida ƙur'ani ya yi bayani ana iya iddanta ko a yi irge da rashin tsarki ko a yi irge da tsarkin ta. Arama za ka yi ba mu aya ƙur'ani?
ولا
Banda wannan, ba ta nan ɗin ba. Wal mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Muhallu shahid wannan cikin Suratul Baqara aya ta 228, Allah ta'ala ya ce wal mutallaqat, matan da aka sake su, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, suna zama su yi idda ne da alquru guda uku. An ce quru jam'u ne na qar. Alqar, malamai sun ƙara wa juna ilimi matuƙa da gaske tun daga zamanin sahabbai akan menene ma'anan alqur. Wasu sun tafi akan rashin tsarki uku ne shine alqar, so jam'in sai zama quru. Don haka thalathata quru, idan rashin tsarki uku ya zo to mace ta kammala al'adanta. Idan aka sake ta tana cikin halin tsarki, sai wani tana cikin halin tsarki, sai rashin tsarki ɗaya ya zo, na biyu ya zo, na uku ya zo, to ta kammala al'adanta, a ta kammala iddanta, afuwan, ta kammala iddanta. Na biyu sun fassara ƙuro da cewa ma'anarsa tsarki ne. So daka idan aka sake tana cikin halin tsarki uku ko kuma rashin tsarki uku. So ala ayyi halin, dukkan irge da aka ɗauka akwai dalili da aka dogara da shi, ko irge na tsarki ko irge na rashin tsarki guda uku, kowanne akwai dalili.
Sai dai a gaba insha Allah in mun zo wallahi ya isna min al-mahidi ma tsawaita bayani don mu rinjayar da wanne ne, saboda nan ba gaban magana ne mai tsawo din ba. Mu dai kiyaye salasata quru. Don haka Allah ta'ala ke cewa ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ku ƙirga idda, ƙirga wannan shine kiyayewa ran yaushe ta fara kuma ran yaushe za ta kammala. Sai ya ce me? Wattaqullaha rabbakum, ku yi taqawa zuwa ga mahaliccinku Allah. Kar ku zalunci mata a lokacin shika, ko kuma ku kada ku nemi shika a wurin mazanku uzurin da bai kai a yi shika ba, ke ce ke sai an sallame ki, ya zama akwai rashin haƙuri. Yana daga cikin al'amuran da nake yawan faɗa kullum shine cewa iyayenmu maza da mata waɗanda sun kai shekara 70, 80, 90, 100 ko abin da ya kama da haka, har ga Allah iyayenmu maza sun fi mu mu mazan yau haƙuri akan aure. Sannan iyayenmu mata har ga Allah sun fi ku haƙurin zaman aure. Inda za mu iya haƙuri irin yadda iyayenmu maza da mata suka zauna da juna, da al'amura da dama an magance su. Yau fa idan aka yi wasa a arewacin Najeriya, mai iya yiwuwa ne kusan adadin auren da ake yi, shikan auren ya kusan haka yawa. Wani auren fa gaba ɗaya bai wuce wata 3 aka ɗaura shi ba, sai ka yance wa an rabu. Kuma auren da aka yi shekara guda ana lobanya, ana ƙaunar juna, amma wata 3 komai ya lalace. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An da abu kaman yayi ba addini ba. Kuma daga cikin abu da ke ga shikan aure da yawa akwai fa sabon Allah a biki. Duk bikin da aka yi ta sabon Allah, mafiya yawa Allah yana kwashe masa albarka ne. Gaba ɗaya albarkan bikin karewa take yi. Shi yasa babu abin da ke sa wa aure albarka bayan an samu mutane na ƙwarai za su yi aure kamar bin dokokin Allah a cikin yin bikin. Kiyaye dokokin Allah yana zunduma albarka a aure, saba dokokin Allah yana kwashe albarka din. Don haka mu zama masu takawa, masu bin dokokin Allah, masu kiyaye umarnin Allah, masu haƙurin zama da juna irin yadda magabatanmu suka yi haƙurin zama da juna. Mutum zai zauna a gida ɗaya, irin ma zama na da na ƙunci, mai gida ya yi mata biyu ko uku ko huɗu, gidansu ɗaya, kowace ɗakin ta ƙwaya ɗaya ne. Ɗakin nan ba ma silin a cikin wani. Idan ma yana ɗakin nan ko magana yake ɗakin gefen nan ana ji. Ban ɗakin ƙwaya ɗaya ne, layi ake a shiga cikinsa. Kicin ɗin nan ƙwaya ɗaya ne, kuma abincin nan kullum sai an je an nemo an kawo shi ake dafa shi. Amma haka suka haƙura suka zauna. Shi aure dukkaninsa ba a samun alherinsa sai an yi haƙuri. Nakan yawaita ba da misali cewa ta'aziyyar rasuwa da kuma murnan aure concluding part ɗinsu iri ɗaya ne. In aka yi wa mutum rasuwa za a zo a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can yafi nan, sai a ce sai haƙuri. Idan mutum ya yi aure za mu ce to muna murna, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya tsayi ba, sai a ce sai haƙuri fa, sai haƙuri. Yadda ake concluding ta'aziyya haka ake concluding murnar aure. Kowanne sai a ce sai haƙuri fa. Ko auren ƙauna aka yi sai an yi haƙuri, saboda wai zo mu zauna zo mu saɓa ne. Haƙori da harshe ma'aiwatarin sukan samu matsala a ciji harshen har yayi jini, ba wai don haka aka so ba, yanayi ne na rayuwa. To mu ƙara haƙuri a zamantakewa na aure maza da mata. A wannan zamanin haƙurin ya yi ƙaranci, ya yi ƙaranci, shi sa muke rasa albarka ta aure. Mafhum? Don haka la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku cire mata a ɗakunansu ko a gidajensu idan kun sake su. A ƙa'idar shari'a, in mace aka sake ta, a ƙa'ida ta shari'a ta musulunci shine a gidan mijinta take zama ta yi idda. Matan yanzu ba sa son wannan. Kuma ya sallame ni in zauna a gidansa, shi wane ne? Saboda mai kowa yana jin wai shi shine, ba haka ake yi ba. Kuma ya sake ni in zauna a gidansa a matsayinsa na waye? A matsayinsa na shi bawan Allah ne, kuma Allah ne ya ce ki zauna. Ai Allah ne faɗa. Wani namijin kuma to fita, fita. Wani ma da ƙarfi yake jan hannunta ya yi waje da ita kuma ya kulle gidansa, ni shi ya ce a fita. Duk wannan jahilci ne.
Yana cikin abin da ke mu shine jahilci da jiji da kai a aure. Ba a bin dokokin Allah. Kuma fa lokacin auren kowa amince addini zai yi, zai tura a je a tambayi aure, za a ba da sadaki, sadaki addini ne, zai tura wakilinsa a samu waliyinta, a zo a yi siga, a ɗaura aure. Daga nan kuma wani ma an ce Allah ce, to a auren na zai za ce mun Allah ya ce, a auren za a ce Allah ya ce? Wato shi gani yake yanzu a auren sa babu Allah a ciki. A ƙa'ida idan an yi shikan aure, a gida ake zama a yi idda. A ƙa'ida ta sunna shine a gidan za ta zauna ta yi. In an yi sa'a, idan tana zaunan, wata ran sai ta ji yanzu zuciyar ta sauko, shi ma sai ji ya sauko. Haka kawai zai wuce wurin sai ya tsaya ya ce, "Hajiya, kina lafiya?" "Lafiya kalau." "To yayi dai?" "A lafiya kalau mai gida, Allah ya albarka." To daga nan a kwana 3 sai ya ga an da abu. So haka suke lokaci in an haura, wata ran da kansu za su shirya. Shine wala tukhriju hunna min buyutihinna, kada ku cire su daga cikin ɗakunansu ko gidajensu, hatta wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin bayyina. Kuma kada su ma su fita daga gidan. Na farko, kai mai gida, kar ka cire ta a ɗakinta. Na biyu kuma, ke karki zuciya ki ce ba za ki idda a gidan ba. Abu ɗaya ke sa mai gida ya cire iyalinsa shine illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, in har ta zo da alfasha bayyananniya. Mace tana gida tana idda, kuma sai ga wani saurayi ko wani bazawari na zuwa mata, kuma idan ya zo har ma dare yake a gidan. To sai aka mai da gida wajen kuma wata harka, sai kuma zargi ya fara shiga. To a nan shi ake kira alfasha bayyananniya, ba fa alfasha ɓoyayya ba. Allah ya ce bi fahishatin mubayyina, alfasha bayyananniya, ba wai kawai ɗan ƙaramin zargi ba cewa na ga tana waya, ni ban san da ba take waya ba, na wuce na ga tana waya tana murmushi. Kin ga wannan ai ba alfasha bayyananniya ba ce. Amma a ga wani ya zo kuma an san mutumin ba ɗan uwanta ba ne, ba wa ne ko ƙani ko kawu ko baffa ba, haka kawai a ga ya zo kuma yana ɓoye-ɓoye yana shiga, bai so a gan shi, ya rufe fiskarsa ma kada a gane wane ne. To a nan za a ɗauke shi a matsayin alfasha bayyana nanniya. Ƙur'ani yakan kira irin luwaɗi da alfasha ko kuma zina a nan, tunda a nan ne an fi ɗauka da zina a matsayin alfasha. Arama, za ka yi ba mu ayar da Allah ya kira zina da alfasha?
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wannan Allah ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Sai ce zai ta kasance fahishatan, alfasha, wa sa'a sabila, kuma hanyar rayuwa ne mai muni. Suratul Isra ko aya ta 32. Don haka illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyina, in mata sun zo da alfasha bayyananniya, to a nan zaka iya cewa saboda abin da ya bayyana na alfasha da kike yi, ban amince ki zauna a gidana kina sabon Allah da sunan kina idda ba, sai a cire ta. Mafhum? Tayyib. Kuma a ka'ida, a magana mafi inganci, lokacin idda da kuɗin wuta yana kansa ne shi wanda ya shika da abincinta na kansa, maganinta na kansa, ruwan shanta na kansa, dukkan wata buƙata na larura na rayuwa yana kansa har sai lokacin da ta kammala. Mafhum? Tayyib. Wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki na Allah. Iyakoki na Allah shine akwai halal, akwai haramun, akwai wajibi, akwai makruhi, akwai mubahun. Waɗannan istilahat na shari'a da malamai suka fitar da su, su ne wanda ƙur'ani yake bayyana iyakoki na Allah. Amma mafi girman iyaka na Allah shine wajibi da haramun, su ne manya. Sauran ƙarƙashin su suke. Akwai wajibi a cikin aure, to iyakar Allah ne shi wajibi, dole mu aikata: ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ke biyayya ga miji cikin abin da bai saba Allah ba, a cikin shika, ba ta wajen zama, ɗaukan nauyinta, duka iyakokin Allah na wajibi ne. Akwai kuma na haramun da ba a zuwa kusa da su: zaluntan abokin zama ko abokiyar zama, wannan haramun ne. Shi yasa Allah ya ce wa tilka hududullah, sai ya ce wa may yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Wanda ya ƙetare iyakokin Allah ya shiga zuwa ga haramun, ya zalunci kansa. Iyakokin Allah manyan biyu ne. Na farko shine haramun da ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Waɗannan su ne iyakokin Allah, kar ku kusance su. Dukkan mai imani abin da yake haramun baya so ya aikata. Mai imani yana iya yin haramun, in yayi kuma zai tuba, ba zai ƙara komawa ba.
Mafhum? Tilka hududullahi fala taqrabuha, kamar yadda yake Bakara aya ta 187, ko kuma tilka hududullahi fala ta'taduha, waɗannan iyakokin Allah ne, nan kuma wajibai kenan, kada ku ƙetare su. Shi kuma zai zama cikin Bakara aya ta 229. So tilka hududullah fala taqrabuha haramun, kar ku kusanta. Fala ta'taduha abu na wajibi, kada ku fita a cikinsa. Mafhum? Tayyib, da haka iyakoki na Allah mu kiyaye su. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya ƙetare iyakoki na Allah da Allah ya sanya iyaka, to ya zalunci kansa. Duk abin da Allah ya ce wajibi ne mu aikata shi. Abin da yake halal muna da zaɓi, abin da yake haramun mu nisance shi. Duk yadda aka yi mu nisance shi. Mu tabbatar muna improving a rayuwa. Biyayyar mu ga Allah jiya ya fi shekaran jiya, yau ya fi jiya, kuma gobe insha Allah ta'ala zai fi yau. La tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. La tadri, baka sani ba ko baki sani ba, la'alla Allah, mai yiwa Allah, yuhdithu, zai aukar da, ba'da zalika, bayan aukuwan wannan shika din, amra, wani al'amari. Shine mai iya yiwa idan shikan nan akwai kome a cikinsa, shine shika na farko ko na biyu, wani al'amari sai zo kuma sai a gyara auren. Mafiya yawan auren da suke lalace a shikan farko ko na biyu, inda za mu bi shari'a, mace ta zauna a gida tana idda gidan mijinta, shi kuma ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masa, kashi 90 cikin ɗarin auren in an yi haka, gabanin a gama idda zai mai da ita. Kuma hakan alheri ne, matuƙar damar rabuwan ba ya faru ne akan sabon Allah ba. In sabon Allah ne, mai yiwa wannan shikan ma ya sa a gyara sabon Allah, gau ba za a auka zuwa gare shi ba. Shi yasa shari'a duk abin da ta saka in mun bi, to wallahi mun zauna lafiya. In dai za mu bi shari'a, to mun huta. Don addini ya zo ne don mu dace, ya zo ne ya gyara mu, mu yi nasara duniya da lahira. Ya zo ne ya kare mutuncinmu, ya kare addininmu, ya kare rayuwarmu, ya kare hankalinmu, ya kuma kare dukiyarmu. Addinu ja'a li sa'adatil bashar walintifa'i sharri anhu wa darar, fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a, wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Shi addini ya zo ne don ya datar da mu, a tabbatar da cewa mun hau kan hanya nagartacciya kuma mun zama bayin Allah na ƙwarai. Babu abin da ke da daɗi a duniya kamar bin addini. Tunda mun amince mu musulmai ne, to mu yi ƙoƙarin bin dokokin da Allah ya sanya mana a aurenmu, a tarbiyyarmu, a mu'amalarmu, a komai da komai za mu yi. Kar mu riƙa yadda zuciya tana sa muna cire dokokin Allah a zamantakewa na aure tsakanin maza da mata. Mu yi haƙuri, mu bi Allah. A cikin bin Allah akwai mafitan abin da ya dame mu a duniya da a lahira. A cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala za mu samu dukkan alherin duniya da kuma dukkan alherin lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu alherin duniya da alherin lahira. A nan za mu dakata akan aya ɗaya, insha Allahu ta'ala darasi na gaba za mu tashi akan aya na biyu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ƙara mana ilimi mai albarka. Allah ya gafarta mana a wannan wata mai albarka. Abubuwa da suka dame mu Allah ya magance mana. Dukkan abin da muka nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala duniya da lahira Allah ya ba mu. Abin da muke neman kariya muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa 'ya'yanmu albarka, ya ƙara wa zuriyarmu albarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Sai kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.